ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون.
Na ɗayan.
وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين. وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين. وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون. وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون. أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني.
أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan safiya ta ranar Laraba, yau 12 ga watan Ramadan, hijiran manza Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1443, daidai da 13 ga watan huɗu shekara ta 2022, a wannan makaranta ta Alfaruk Islamic Academy da ke nan unguwar Dosa cikin garin Kaduna. Wannan shine darasinmu na 12 a cikin tafsirin Alkur'ani mai girma cikin Suratul Baqara. A jiya mun kammala aya ta 101, amma zan so ka maimaita daga aya ta 101, walamma ja'ahum rasulun min indillahi musaddiqa. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم. ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق. ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda muka sani, yana kawo kissoshi a cikin Alkur'ani saboda ya zamto izina ga wannan al'umma ɗin. Duk abin da wannan al'umma take buƙata, to Allah ta'ala ya kawo shi ga labarin wasu wanda suka gabata saboda su san hanyar tsira da hanyar fada, hanyar da za su bi su tsira da hanyar da in sun bi ta sun halaka. Shine faɗin Allah ta'ala wa hadainahu najdain. Wani wurin kuma ya ce inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Ya gaba ya ce imma shakiran wa imma kafura. Allah yana bayyana dukkan waɗannan hanyoyi ta yadda ko dai mutum ya zamto mai godiya ta hanyar imani da biyayya ga wannan wahayi da annabin da aka aiko, ko kuma mutum ya zamto mai butulci da ni'imar da Allah ya masa na saukar da littafi da aiko masa da annabi. Kowanne cikin biyun nan mutum ya ɗauka, inna rabbaka labil mirsad. Allah yana madakata, yana jiran mutum ya ƙaruso lahira da irin aikin da ya zo, ya masa cikakken sakamako da irin aikin da ya aikata. Saboda Allah ya gama sauke dukkan wani nauyi da zai zamto uzuri ga al'umma, musamman wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka faɗa a baya, Allah baya ɗauke manzo ko annabi kusan har sai idan akwai waɗanda za su tsayu wurin ci gaba da abin da Allah ya aiko sa da shi, don ya zamto mutane ba su da wani uzuri na cewa babu wanda ke faɗakarwa a cikinsu. Daga cikin hikimar da malamai suke cewa ya sa ma annabi Nuhu alaihi salam ya yi tsawon rai kenan, saboda Allah ya cewa ma amana ma'ahu illa qalil, ba wanda suka yi imani da shi sai yan kaɗan. A wani wuri ya ce falabisa fihim alfa sanatin illa 50 ama, shekara 1000 babu 50 annabi Nuhu yana kiran mutane zuwa ga su imani da shi, shekara 950. Suka ce dalilin tsawaitan waɗannan shekaru shine mutanen ba su karɓi saƙon ba ne. Amma daga lokacin da Allah ta'ala ya umarce shi ya ƙera jirgin ruwa, ya ɗauki waɗanda suka yi imani wanda a bayan shi za su ci gaba da isar da saƙo, sai Allah ya halaka duniyan gaba ɗayanta. Domin dama amfanin halittar mutane da dabbobi da komai shine don a ji daɗin yin bauta ga Allah. To tunda sun bijire ma bautan, yanzu ba su da amfani kuma a ban ƙasa. Kenan wannan sai ƙara fitowa sarari cewa duk mutumin da bai damu da addini ba, to rayuwarsa ba ta da amfani a doron ƙasa. Domin Allah ta'ala da ya ɗauke waɗannan mutane wanda suka yi imani da shi suka hau kwale-kwale, ɗansa yana cikin waɗanda ba su yarda da shi ba. Har ya kira shi, ya bunayyar kan ma'ana, ya kai ɗana zo ka hau mu tafi, babu wanda zai tsira, Allah ya riga ya mun wahayin cewa halaka jama'a zai yi. Kuma ɗan bai imani ba, kamar yadda muka san iyalinsa ma ba ta yi imani da shi ba. Har aka zo matakin da ɗan ya ce sa'awi ila jabalin ya'simuni min alma, ai zan je hau dutse ga tudu can, in ruwa ya tsane zan sauko in ci gaba da rayuwa. Ya ce kai co, la asimal yawma min amrillahi illa man rahim. Wallahi yau an fusata Allah, fushin da babu wanda zai tsira sai wanda Allah ya yi marahama. Wanda ya yi marahaman kuwa shine wanda zai hau kwale-kwalen da ka gannan na kira yake hawa. A ƙarshe Allah ta'ala ya ba da labari cewa hala bainahum al-mawju, sai igiyar ruwa ya juya ya sha makance tsakaninsu, fakana min al-mughraqin, sai ga ɗansa cikin halakakku wanda ruwa ta shanye shi ta kashe shi. Wannan ya sa tausayi irin na ɗa da uba, annabi Nuhu ya fara ma Allah magiya, alhalin a bashi ya rinka cewa rabbi la tadhar alal ardi min al-kafirin dayyaran innaka in tadharhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kaffara. Allah da kansa annabi Nuhu ke cewa Allah kakkabar ko gida guda ɗaya na kafiri, na kira su, inni da autu qaumi laylan wa nahara, dare da yini Allah ina ta kiransu, ina ta wa'azi, falam yazidhum du'a'i, kira na da rinka musu bai ƙara musu komai ba, Illa firara, face guje ma gaskiya da izgilanci ga addini. Inni da autuhum lailan wa nahara shine masu mulkin cikin su manya na bi su gida na girmama su dan su yi imani. Ban kira su gaban talakawansu ba dan kar su ce na raina su, haka na lallashe su. Wanda suke gama gari na fito har a kasuwanni na kira su ne shelan su zo su yi imani. Yace amma wa inni kullama da'awtuhum ja'alu, a gaba ya ce ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, haka suke sa hannuwansu a kunnuwansu dan ba za su karɓi saƙon ba. To da Annabi Nuhu ya gaje ce Allah ka halaka su kakka bar gida ko guda ɗaya. Sanda ruwan ya taso ɗansa bai amsa ba, sai Allah ta'ala bayan ya halaka shi sai fara cewa rabbi innabni min ahli. Ya Allah, to mai faruwa dai ta faru, amma ɗana Allah ka san ɗana ne. Ma'ana yana magiya ji ko da yiwuwan Allah zai iya maɗansa sausauci. Nan take da yake al'amarin tauhidi ne, al'amarin aƙida ne, kuma na yi shimfiɗa da wannan saboda shi ne abin da za mu karanta a yau. Idan Allah ta'ala yana magana akan aƙida baya sausauci ga kowane mutum, kowane ne shi, baya sausauci ko ɗaya, tun daga kan annabawa har zuwa mu gama garin mutane fararen hula. In Allah ya zo kan maganan aƙida, kawai kan mai uwa da wabi ake, duk wanda ya hau ya tsira, duk wanda bai hau ba to ya fa shiga matsala, Allah ka tsare mu. To shine a nan Annabi Nuhu alaihi salam Allah ta'ala ce da shi innahu laisa min ahlik, lallai shi baya cikin iyalanka, shi ya haife shi amma Allah ya kore shi saboda addini shi ke haɗawa shi ke rabawa. Me yasa ya ce innahu amalin ghairu salih, yana aikin da ba na ƙwarai ba, shirka yake yi, don haka ba wurin haɗuwa tsakaninka da shi. Kamar yadda a gaba ya ce wa daraba Allahu mathalan lil ladina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut. Allah ya yi misali ga wanda suka kafirta, matan Annabi Nuhu ba ta yi imani da shi ba, wa imra'ata lut, matan Annabi Lut ita ma ba ta yi imani da shi ba, bal tana ma cikin waɗanda suke cutar da addini ta sanadiyanta. Allah ta'ala ya ce fa khanatahuma, su biyu matan nan sun ha'inci waɗannan annabawa da na kaddara su zauna da su. A ran alkiyama ƙarshen su ya ce za a ce da su wa qila dkhulan nara ma'ad dakhilin, ku shiga wuta tare da masu dawwama dan ba imani a tare da ku, ba ku da ranan fita domin aƙidan ku gurɓatacce aƙida ce, ba ku yi imani yanda ni Allah na ce a imani ba. To wannan kamar yadda na faɗa, al'amarin aƙida al'amari ne mai nauyi mai girma. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala hatta annabawa yana jan hankalinsu, yakan gargaɗe su, yakan sa su a cikin wani yanayi na wahala a lokacin da ya zama na cewa ba su samu cikakkiyar kamala ta wani ɓangare na aƙida ba. Ina nufin Annabi Yusuf alaihi salam. Lokacin da Annabi Yusuf aka kama shi, aka kai shi gidan yari, aka ɗaure shi, da kansa ma ya roƙi cewa a kai shi gidan yari ya fi masa sauƙi. Wa qala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilai. Yace ya Allah, gidan yari ya fi min sauƙin zama akan abin da suke kira na ashi na in saba ma Allah. Duk da wannan ƙarfin imani na Annabi Yusuf alaihi salam, a lokacin da wasu mutane biyu suka yi mafarki a tare da shi a gidan yari, ya fassara musu mafarkinsu. Cikinsu mun san kissan, akwai wanda shi zai fita ne ya koma ya ci gaba ma sarki hidima kamar yadda ya saba. Sanda zai fita sai ya ce da shi uzkurni inda rabbika, in ka je ka ambace ni a wurin mai gidanka. Fa ansahu Allahu, fa ansahu shaytanu dhikra rabbi, sai shaiɗan ya mantar da shi ya tuna cewa ai Allah ake tunawa ba mai gida ba. Idan ana maganan iko da isa, Allah ne a farko ba wani ɗan adam ba. Saboda idan Allah ya nuface ka da alkhairi, babu wanda isa ya hana wannan alkhairi ya iso gare ka. Idan Allah ya hana alkhairi ya zo ga mutum, to babu wanda ya isa ya kawo wannan alkhairin, kowane ne shi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana hadisi a ƙarshe ya ce bene rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf, an ɗage alƙaluma, komai an rubuta shi. Abu na farko da Allah ta'ala ya halitta a ban ƙasa shine alƙalami. Ya ce da shi uktub, rubuta. Me zan rubuta? Allah ya ce rubuta abin da zai faru a duniyan da zan halitta nan da shekara 50 masu zuwa. Shekara 50 gabanin a halicci wannan duniyan abin da ya faru kenan. Ya rubuta komai. Shine Allah ta'ala ke faɗin ma farratna fil kitabi min shay, ba mu bar komai a cikin lauhul mahfuz ba. Ma'anan kitab a nan shine lauhul mahfuz. Ina fata mun fahimci wannan, saboda kalmar alkitab Tana zuwa da ma'anoni da dama a cikin Alƙur'ani. Mafi yawa ta fi zuwa akan ma'anoni guda uku. Ko ta zo da nufin wajabtawa, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam. Wannan kutiba ba rubutawa ba ne, wajabtawa ne. Sannan tana zuwa da ma'anan Alƙur'ani, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab. Alkitab a nan ya zo a nan. To don haka wannan dai shine abin da kusan malamai ke matashiya da shi akan cewa mutum ya san alaƙarsa da Allah, ya tabbatar alaƙa ce mai kyau. Domin idan mutum ya sakaci, to akan samu matsala mai girman gaske. Mun faɗi munafukan da suka zagi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka soki manzon Allah, sai gashi Qur'ani ya sauka yana cewa sun kafirta bayan su masu imani ne. To ko duk abin da zai raba mutum da imani, ya kamata mutum ya san shi don ya kiyaye shi. Kamar yadda duk abin da zai sada ka da imani ya kamata ka san shi don ka aiki da shi. Saboda duk mutumin da ya je ma Allah da imani, to lallai wannan mutum ko dai ba zai shiga azaba ba, ko kuma ba zai dawwama a cikin azaba ba. Allah ka tsare mu da shiga azaba da fushinka. To a nan shine Allah ta'ala yake faɗa, yake cewa wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman. Kuma shaidanu sun bi abin da kuma suka bi abin da shaidanu suke karantawa dangane da mulkin Annabi Sulaiman. Wannan yana daga cikin siffofin Yahudawa da aikace-aikacen su, cewa su ba su ma yadda Annabi Suleiman annabi ba ne, kawai sai dai a ce shi basarake ne, mulki gare shi ba dai annabta ba. Kun san a baya Allah faɗa ce hasadan min indi anfusihim, mutane ne masu tsananin bala'in hasada. In kuma ka haɗu da mutum mai hasada, yanzu nan za ka faɗa ruwa ya ce ka tada mana da ƙura. Eh, mai hasada shine wanda za ka faɗa ruwa ya ce duk ka buɗe wuri da ƙura. Ina alaƙar ruwa da ƙura? Amma sai ya nemo yadda zai ya jona maka abin da ba shi kenan ba. Kuma kun sani Annabi Yusuf annabi Suleiman alaihi salam, afwan, Allah ta'ala ya bashi annabta, sannan kuma Allah ya sa shi ya zamto basarake ne ko a cikin annabawa din. Sannan Allah ya bashi mulki irin mulkin da bai ba wani bayansa ba. An hore masa iska, yana hawa iska kuma yana aikenta inda ya so. Sannan an hore masa aljanu gaba ɗaya, sai abin da ya so suke yi, har su shaiɗanun kansa. Haka nan Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara shi ya zamto annabi mai mulki kuma jakada na Allah wanda yake manzo. To a nan suke cewa abin da suke karanta a kansa na cewa shi ba annabi ba ne, sai dai kawai mai mulki ne kaɗai. Allah ta'ala ce wa ma kafara Sulaiman. Kun ga wannan aiki nasu ya nuna kafirci ne. Dan Allah ce Annabi Sulaiman bai yi kafirci ba, bai ƙaryata annabtaka ba. Sai wannan ya nuna ƙaryata annabi da manzo kafirci ne. Wa ma kafara Sulaiman, Annabi Sulaiman bai kafirta ba, walakin na shayatin kafaru, sai dai su shaiɗanun da suke yayata wancan jita-jita da sukan annabi su ne waɗanda suka kafirta. Me ya kafirta su? Babban laifin nasu shine yu'allimuna nasa sihra, suna sanar da mutane sihiri, suna koyar da mutane sihiri. Wa ma unzila alal malakain, da abin da aka saukar ga mala'iku guda biyu, bi Babila, Haruta wa Marut. Waɗannan mala'iku biyu, waɗannan su ne Haruta da Marut, wanda aka saukar musu a wurin da garin da ake kira da suna Babila. Wa ma yu'allimani min ahadin, kuma ba su koyar da kowa sihirin nan, ba su yadda su koya maka sihiri hatta ya kula, har sai su wannan Haruta da Marut ɗin sun ce da kai innama nahnu fitnatun, mu fa jarabawa ne, mu fa jarabta ne, fala takfur, dan haka kakkai kafirci. Wannan sai nuna yin sihiri kafirci ne kamar yadda za mu ji a baya a nan gaba. Fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji, sai aka wayi gari mutane suna koya daga Haruta da Marut ɗin nan abin da yake raba tsakanin mata da mijinta na sihiri. Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin, kuma su ba su isa su cutar da kowa ba da wannan sihiri nasu illa bi idnillahi, har sai da izinin Allah. Wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum, sai mutane suka wayi gari suna koya daga wurinsu abin da ba zai cutar da su ba kuma ba zai amfanar da su ba. Walaqad alimu, kuma haƙiƙa sun sani, limanishtarahu, ga dukkan wanda ya zaɓi sihiri ya zamto yana yin sa, malahu fil akhirati min khalaq. Wannan duk mai yin sihiri, Allah ya ce ba shi da wani kaso ko ɗaya a tare da ni a ranar alkiyama.
Ba zai taɓa samun rahamata ba. Wala bisa ma sharau bihi anfusahum. Allah ya ce tir da irin abin da suka siyar da kawunansu da shi, suka taɓar da kansu. Allah ya ce laukanu ya alamun, inda suna da cikakken sani na cewa wata rana za mu haɗu da mu da su. Babban abin da wannan aya take nunawa, 'yan uwa musulmi, suna da yawa. Daga cikinsu yana nuna bijirewa shiriyan manzanni da annabawa da Allah yake aikowa. Duk mutumin da ya samu kansa wurin izgilanci da bijirewa annabawa ko manzanni a jiya ko a yau, don zai iya yiwuwa a jiya sanda suke raye, wanda Allah ya kaddara suka rayu a cikinsu, suka shaƙi iska na numfashi ɗaya tare da annabawa, su ƙaryata su, to sun shiga halaka, irin su Abu Jahal da sauransu. Sannan za a iya samun mai bijire musu a yau, duk wanda za a zo a karanta wani abu da ya inganta daga annabawa da manzanni, sannan mutum ya ma wannan abin izgilanci ko ya bijire masa ko ya juya baya. Yin wannan yana da hatsari, tun ko bai kasance shirka ba, to lallai zai iya shigar da mutum wuta, zai kuma iya lalata ma mutum ibadan da ya yi wanda take ibada ce mai kyau. Daga cikinsu akwai ɗaga murya a lokacin da annabi yake magana ko ake karantar da hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani ya rinka ɗaga muryansa sama da sautin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko sama da sautin malamin da yake koyar da wannan hadisi. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin suratul Hujurat, yake cewa a farko farkon sura: ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi ba'dukum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Allah ta'ala ce da ɗai kada ku ɗaga sautinku sama da sautin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da yake muku magana. Idan kuka yi haka, Allah zai lalata ayyukanku, ku ba ku ma san aikin ya lalace ba, sai an je lahira sai ku ga ba ku da ladan komai, saboda ɗaga murya da kuka yi ma annabin Allah ya tafiyar da ladan ku gaba ɗaya a gidan duniya. Kaga wannan yana da hatsari ƙwarai da gaske. Shi yasa akwai sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam mai suna Thabit bin Qais. Lokacin da shi, malamai suka ce kana jahriyis saut, yana da murya, babban murya, wanda in yi magana to zaka ji murya ka ƙasa da tashi ce, kuma haka ake son namiji. To shine sai musamman a zamaninsu da ake fita jihadi ko yanda in yi kabbara za a dare a ba da wuri. To shine da ya ji wannan aya ta sauka, kawai sai aka neme shi kwana biyu yana sallah a gaba-gaba, da an yi sallah sai a juya kuma ba za a gan shi ba. Da ya zo masallaci ya sallah sai a neme shi a rasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yana tsananin ƙaunan shi. Shine sai ya ce da shi, ya tambayi jama'a ce ina Thabit dan Qais ne, ba na ganin shi kwana biyu. Suka ce wallahi ba mu san me ya samu Thabit ba, da ya zo masallaci an yi sallah sai ya fita ya koma gida sai kuka. Ko da yaushe ana samun shi a mafi yawan lokutansa cikin kuka yake, da alama akwai damuwa a tare da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a je a kira shi, yana so zai magana da shi. Da aka kira shi ya zo, sai ya tsaya daga can bayan masallaci, bai ƙaruso gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce me ya faru da kai? Matso mana mi magana da kai. Sai ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka sani muryata a yanda kake jinta babban murya ce, ta fi taka ɗagawa idan muna magana. Kuma na ji aya ta sauka, Allah ta'ala na cewa duk wanda ya ɗaga muryansa a sama da taka, Allah zai lalata ayyukan shi. Ina jin tsoron in taho gabanka in magana, Allah ya lalata ladana gaba ɗaya, in je lahira ba ni da wani abu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tausaya mishi, sai ya faɗa mishi wasu magana wanda da ni da ku aka gaya mana a yau kakanmu ta yanke saƙa. Sai ya ce ya kai Thabit ɗan Qais, ba zai faranta maka rai ba idan na sanar da kai cewa mutuwar shahada za ka yi, sannan kuma in faɗa maka Allah ya ce kai ɗan aljanna ne? Ma'ana baka cikin waɗannan, baka cikin waɗanda Allah ya fushi da su balle ya ɓata ayyukansu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce da shi saki jikinka ka matso kusa da ni, kai baka cikin su, don haka Allah ya halicce ka, halittar ka ce ba da gangar kai ba. To kuma Allah ya tabbatar mishi da waɗannan tun a duniya, an fahimci cewa Allah ya karɓi wannan magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, saboda shi ne sahabin da ya yi mutuwar shahadan, tabbas mutuwar shahada yi. Sannan shi ne sahabin da bayan ya rasu Aka yi mafarkin shi ya ba da saƙo, kuma aka zo aka bincika abin da ya faɗa a yi aka ga haka yake. Ana yaƙi aka kashe shi. Kafin a gama yaƙin, ko Khalid bin Walid ko dai shine kwamandan yaƙin ko shine yayi mafarkin, na manta. Ya ce da shi akwai silketa ta yaƙi da aka bayan an kashe ni, wane ya sace wannan silken yaƙin ya ɓoye shi a wuri kaza kusa da dokinsa nau'in kala kaza yana wuri kaza. Ya ce a faɗa ma Khalid. Khalid na ji sai ya tashi ya dinga bincike sai da ya gano wurin, kuma yana zuwa ya ɗaga abu kawai sai ya ga silken a wurin. Wannan kenan ya nuna cewa bisharar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa ta tabbata cewa gaskiya ne. To me muke so mu ce a nan shine, ashe bijirewa abin da manzanni suka zo da shi yana daga cikin abin da ke halakar da mutane. Tun daga shi ada Allah ya ce sun bi shaidanu, ma'ana sun ƙyale mala'ika, sun ƙyale Annabi Sulaiman alaihi salam. Allah ta'ala ya ce Annabi Sulaiman bai kafirta ba, su ne dai suka kafirta. Me ya kafirta su? Koyar da sihiri da suke. Duk mutumin da ke koyar da sihiri a musulunci kafiri ne shi har abada, ragas, mukhrijun minal milla. Duk wani boka da kuka sani ko mai sihiri wanda zai kulumboto ya ba da ya ce a ɗaura ko a yanka ko a bizne ko a ƙuna ko a kaza, wannan huwa kahinun, shi ake ce ma boka. Asahir wanda zai ƙulla wani abu a ce ba zai tasirin kaza ba. Shi wanda yake yin a musulunci kafiri ne shi, babu wanda ya saɓani cikin malaman musulunci akan wannan. Wanda ma ke da ɗan sausaucin fahimta shine Imamu Shafi'i. Amma malamanmu na mazhabobi, Imamu Malik, Imamu Ahmad, Imam Abu Hanifa, dukkaninsu sun tafi akan kafircinsa, kuma shine abin da ayan ta faɗa gaba ɗaya. Idan ko aka faɗi mutum ya yi babban kafirci irin wannan, abin da fa yake hukuntawa shine ba zai ci gado ba, ba za a ci gadon shi ba, ba za a yi masa sallah ba, ba za a rufe shi a makabartar musulmi ba idan ana shari'ar musulunci. Duk inda ake shari'ar musulunci. Shi yasa in kuna kallon videos na Saudiya ko Google, ko zuwa Google kika shiga YouTube ki sacin yadda ƙasashen Saudiya suke kama masu sihiri, su da suke shari'a da gaske, za ki ga kashe su suke, ba sa ɗaga musu kafa. Ana tabbatar da mutum yana sihiri to ya san lahira rana a nan zai kwana, domin barinsu a ban ƙasa yana lalata ƙasa gaba ɗayanta. Babu wanda zai cikakken sihiri har sai ya bijire wa Allah Maɗaukakin sarki, har sai ya gayyato shaidanu. Duk wanda zai gayyaci shaidan ya yi amfani da shaidanu wurin yin sihiri, babu malamin musuluncin da yake shakka akan wannan mutumin kafiri ne wanda ya fita daga musulunci. Wanda kaɗai Imamu Shafi'in ma ke gani shine wanda zai amfani da ganyayyaki ko wasu abu makamantan waɗannan yi sihiri da su, amma in dai ya haɗa da aljani to ya fita a musulunci. Wannan shine ittifaƙan. Don haka wannan abun kuma a yau ya zama ruwan dare a cikin wannan al'ummar. 'Yan siyasa suna yi saboda mulkinsu, 'yan kasuwa suna yi saboda kasuwansu, mata suna yi saboda haihuwa ko farin jini ko kasuwanci, mazaje suna yi don neman sa'a, kowa na yi. Na taɓa gwada wani abu lokacin da nake karatu a Kano. Ina zama galibi a gidan gaba motan haya, sai in tadda stiyari kambun da ake tukin mota na direbobi, so da yawa sai ka ga rusheshen laya a jiki an ɗaure shi. Wallahi da wuya ka hau motan haya da ke gari zuwa gari in dai ba ahli sunna ba sai ka ga wannan a motocin. To irin waɗannan abubuwan za ka tadda ashe har yanzu mutane suna yin su kenan. Duk inda aka samu mai sihiri, daga cikin abin da yasa ake kashe shi shine yana lalata ƙasa ne gaba ɗaya. Laifinsa na farko, ɗaukan haƙƙin Allah ya rataya a kan shi. Ce ma Allah abin da kake yi zan yi, ba kai ne arrazzaku ba mai azurtawa, to ni ma an zo zan azurta. Shine magana. Ba kai ne wanda kake karewa kake tsarewa ba, to ni ma an zo neman tsari a tare da ni, abin da kake yi zan yi. To ko ina ga ko gwamnatin tarayya ka gwada mu wannan sai ta ga bayanka. Ku kalli IPOB ku gani, ku kalli Zakzaky ku gani. Saboda duk zagin sahabbai da suke ba a taɓa ɗaukan makami a kansu ba, sai da suka tashi za su yi gwamnati a cikin gwamnati, sai aka gwada musu akwai gwamnati ta gaskiya. To walillahi almathalul a'la. Duk wanda ya tsokani Allah faɗa wallahi ba zai ci nasara ba.
Sannan daga cikin sharrin al'amarin shine duk mutumin da ke tsafi, yake sihiri, yake ganin nasara, to alaman shi da Allah sun bi nisan da jahannama ita ce asalin inda zai zauna a ciki. Saboda daga cikin alaman Allah na son mutum da rahama shine ya rinka saban Allah yana ganin matsala a cikin zunubin da yake yi. Wanda yake yin zunubi yana ganin rashin nasara, to alaman Allah na taɓa shi ne, yana mai gargaɗin ka fa dawo, ka bari, ka gyara. Amma wanda ke yi yana ganin cin nasara, to da wahalan gaske ya samu ƙofar tuba da zai iya shiganta har ya koma zuwa ga Allah. Ya kwa musulmi, wannan dangane da masu yin sihiri, kashe su ake a shari'ar musulunci. Kuma haka ya faru har a zamanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sayyidina Umar ya kama mai sihiri a lokacinsa kuma ya kashe shi har lahira. Nana Hafsa, Allah ya ƙara yadda a gare ta, tana da baiwa, da baiwar ta je ta mata sihiri, kuma ya bayyana aka kama ta ta yi sihirin, kuma ta ba da umarni na shari'a, kuma aka kashe ta har lahira. Saboda haka yana cikin aikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna aikin Sayyidina Abubakar da Umar da Uthman da Aliyu yana cikin sunna. Alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di, addu alaiha bin nawajid. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna duk abin da Sayyidina Abubakar da Umar suka yi a bayan shi sunna ce wanda shi ya assasa ta. So don haka wannan fa duk magana akan wanda ya koyi sihiri ne ko ya koyar da sihirin. To shi kuma wanda ya je wurin mai sihirin ba, wanda ta je ba fadan ta gaskata ba, ka tashi ka je wurinsu, ka zauna a wurinsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ata arrafan aw kahinan wa saddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Riwaya ta farko kenan. Riwaya ta biyu ya ce man ata arrafan aw kahinan wa saddaqahu bima yaqul lam tuqbal salatuhu 40 yawma. Duk wanda ya tashi ya je wurin dan boka ko dan bori, al'arraf shine mai duba, wanda zai buga ƙasa ko ya kalli sama ya yi zane ko ya ce in ga tafin hannunki. Kuma kamar yadda muka faɗa a baya, waɗannan su ne mafiya sharrin mutane a ban ƙasa, saboda duk wani zunubi da Allah bai so bokaye suna yin shi. Mushrikai ne su, mazinata ne su, 'yan liwaɗi ne su, maciya kuɗin haramun ne su. Saboda ba wanda suke masihiri kyauta, ba wanda suke masihiri kyauta. Kuma rashin yin su kyauta ɗin nan shi ya nuna ma masu zuwa wurinsu sun zama balidai, daƙiƙai, wawaye, jahilai. Saboda inda suna azurtawa da kansu za su azurta ba ke ba. Me yasa ba za su yi muku kyauta ba, ku masu zuwa wurinsu, ba ku da kuke nan ba? Duk wanda ke ji na ke zuwa wurinsu, me yasa ba su yi kyauta? Kina tsammanin su fi son ki fiye da yadda suke son kansu ne? Me yasa 'ya'yansu a walakance? Me yasa da kuɗaɗenku ne suke gyara ƙashin miyansu? Me yasa su ba su zama kun faya kun ba, su azurta kansu su ji daɗi? Wallahi sun fi kusan su ji daɗin abin da kuke kai musu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya je wurin al'arraf, dan duba, ban ga abu kaza nawa ba, an ɗauke mu a gidan biki ana ta rikici, ban ga gwal ɗina ba, an ɗauke mun gwal, a je a duba mana. Ya ce aiko yana nan a tsakani, sai dai wanda ta ɗauka ta kusa ce, sai an yi da gaske. Al'arraf kenan. Ina so zan fara kasuwanci, a'a ga wani duhu nan, bari ya ɗan wuce, ki ƙara wata ɗaya ko ki rage wata ɗaya, duk ana wannan. Ko su yi attanjim, shine su kalli tauraro, ce tauraro kaza ina ya fito, kudu ko arewa, to kar kai tafiyan nan ba nasara. Shi ilmu tanjim, ilimin taurari kala biyu ne. Kala na farko akwai wanda ya halasta, shine na sanin yanayi, idan tauraro kaza yana wuri kaza to gabas alƙibla yana wuri kaza. Wannan babu laifi a musulunci, halastaccen ilimi ne, kuma shi ba iddi'a'ul ghaib ba ne, ba da'awan mutum ya san gaibu ba ne, a'a abu ne na tajriba, kamar yan weather focus da kuke gani a gidan TV, sai ana tsammanin zafi zai kai kilo kaza a gari kaza, sannan za a iya samun ruwa a wuri kaza. Sai wannan shine hasashe, saboda Allah da ya ba da ilimi na tajriba da suke amfani da shi, wannan ba gaibu ba ne. Amma duk wanda zai ce idan tauraro kaza ya tsaya wuri kaza za a samu mutuwan sarakuna, Ko za a samu fari. To wannan shine wanda musulunci ya haramta. To duk wanda ya tashi ya je wurin irin waɗannan mutane wanda za su duba ko su buga ƙasa ko su kalli sama ko su kalli tauraro su ce ai sun san abu kaza, wannan abun fake an sa miki hannu, wance da kika ga kaza, to suna ina kika zo duniya? Inda wani zai iya sa miki hannu da baki haƙora 32 ba wallahi. Saboda ba wani ɗan adam a ban ƙasa da bai da maki, babu shi. Duk wani mutum da ka sani da ya taso ya kai wani matsayi, to yana da makiya, ko ya sani ko kar ya sani, ko a fili ko a ɓoye, yana da waɗanda suke ƙinsa ragas ƙiyayya ta asali. To kuma ba za ka iya kuɓuta daga wannan ba, sai dai ka koma zuwa ga Allah ka nemi ya tsare ka. To shi yasa wannan shine abu na farko. Kahin kuma shine boka mai kulumboto, wanda zai ce a yanka kaza kaza, ku ga kaza an soka mata allura 101 a jikinta, an bizne ta. Yaro ya fito zai je islamiyya, an tsare shi an kwakula idanuwansa guda biyu. Duk boka yake sa wannan, duk boka yake sa wannan. A yanke gaba kaza, an je makabarta an tona kabari an datsa wuri kaza, wane ya mutu ka ɗauke shi daga asibiti ba a ga gaba kaza ba a jikin shi. Duk suke irin wannan ayyuka. To wannan shine kahin. Za ka tsaya takara, e to za a tona rami a rufe jaki da ran shi, sai a rufe, sai ku yi mitin a saman gurin, a tabbatar an bizne an komai, ku gayyato wani a yi taro da shi a wurin, yanda aka rufe jakin nan kun rufe shi kenan. Duk ana yin wannan har gobe, kullun jama'a yi suke, ƙara yawa ma suke. Tun ana yi a ɓoye, yanzu har ya zo ana yi a sarari. Ko a unguwa ka ga an yi wani baƙon fuska a unguwa, ko wanda da yana unguwar, ka ga mata na cincirindo a wurin nan, talakawansu da masu kuɗinsu, kuma ka je wurin ka ga ba littafi aka sa ana koyarwa ba, ba wata haja aka buɗe na kasuwa ana sai da ɗan kunni da sauransu ba, to ka tabbaci hakika boka ne a wurin nan. Haka in ka ga wani daji mai sarƙaƙiyan shiga, ka ga bota mai tsada, ka ga macen da fatan jikinta ya nuna tana cikin hutu, amma tana keta daji da karkara, tana shiga ta faɗa can ta fita nan, ta je bin boka ne. Kuma galibinsu ba sa ma mata abin da suke so sai sun yi fasikanci da su, ko su hana ki sallan juma'a, ko su ce ki rubuta kaza da jinin haila, ko a taka ƙur'ani ƙala alam a ƙullaka a nan, sauran 30 ɗin a nan, sai a karanta sanda rana za ta faɗi, sanda ƙahon shaiɗan ya fito kenan. To duk wanda ya wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku faɗa mishi ya kafirce mu abin da ni aka saukar mun shine alƙur'ani. A wani wurin ya ce ku gaya mishi Allah ya ce a faɗa mai ba ruwan shi da sallarsa na kwana 40. In bai yi ba total kafirci kenan gaba ɗaya. In kuma yayi Allah bai karɓa. Don haka zai je lahira ya ga akwai bashin sallah na kwana 40, 17 so 40 sallolin da ya baki, haka za a je ran alkiyama ba su a ma'auninki gaba ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yana cewa awwalu ma yuhasabu bihi nasu yawmal qiyamati as-sala. Abu na farko da za a fara hisabi akan sara alkiyama ya ce sallah ce. Ita za a fara ɗaukowa. Allah ce ku ƙyala sadakanta, ku ƙyala wani zumuncinta, wani taimakonta, wani tausayinta, wani kaza, wani duk ku rabu da ku ɗauko min sallah, ku sa ta a ma'auni, da ita nake gane mutanen kirki. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Dan duk wanda ya sallah a duniya to ba fasiki ba ne shi. Sai ce a ɗauko sallah auna ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan sallah ta yi kyau duk abin da zai biyo baya mai sauƙi ne, Allah zai yafe shi. Saboda in dai sallah ta yi kyau to bata bar kin halaka ba. Sannan ya ce idan ko sallah ta samu matsala to wallahi ko me mutum ya yi, wa qadimna ila ma amilu ne min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Allah ce za a zo da jibgin ayyukan ƙwarai na wasu bayi, amma a ƙarshe sai ya zamto ƙura abun korewa, ba za su mori aikin ba, sun lalata shi, sun lalata shi. Kin je kasuwan kawo jiya, kin siyo tantakwashi, kin kaza, man gyaɗan ki ma sai kin ce buɗe in gani, ba dai ɗan ɗuri ba ne ko baka taɓa bakin ba, wai dan ki samu mai kyau. Komai naki forin da kika gama kawai sai yaro ya zo wucewa da kwalban fiya-fiya sai ya ɗiga ɗigo ɗaya ɗas a ciki. Za ki ci wannan miya? Ba za ki ci ba. To kamar haka kwatankwacin sihiri da shirka da bid'a suke lalata ayyukan mutane.
Wannan abu ne dai wanda ko shakka babu a musulunci, wanda ke sihiri idan ana shari'ar musulunci kashe shi ake har lahira, saboda su ne wanda suke hana tauhidi ya zauna. Shi kuma Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya halicci mutane dan bauta, su kuma suna ɗauke bautan daga gare shi zuwa ga saban shi. Duk laifin da kuka gani ana yi a duniya, masu sihiri suna da hannu a ciki. Duk wani zunubi da kuka ga ana yi mai girma a duniya, ku rubuta ku ajiye, in kun bi diddiginsa sai kun ga masu sihiri suna da hannu a cikinsa. Ki sa mishi a ruwan wanka, ki sa mishi a abinci, ki hayaki da shi in ya zo ya shaƙa, ki aje inda zai tsallaka, duk ki gama ke ma ki tsallaka jahannama, sai me kuma? Riba kin gama gaba ɗaya kuma Allah ya ce a sa ki a wuta, to me kika ci nasara? Nan muke unguwar Dosa, wancan makabartan ta kusa da Albayan, da yawan ku sun sa abin da ya faru shekara 1 ko 2 a wurin. Mace ce ta zo da motar ta mai tsada da saurayi a gaban motar wurin ɗaya da wani abu na dare. Tana zuwa ta yi fakin, ba ta kashe motar ba, shi ya sauka. Ya je ya tona, yana cikin tona kabari. Mai gadin wurin, mai gadin makabarta yana cikin ɗaki. Sai ƙarfin hali kawai danno mai hasken tocila. Ya ce waye? Sai fita a guji. Sai je yana mace tana ce mai zo mu tafi kawai, zo mu je, zo mu je. Wanda ta kai irin wannan jin daɗin a rayuwa mai ta rasa ne. Ya ce mai gadin ya faɗa, ya ce jip ce babba, in ta kama mu kira shi ne ya zo ya muku bayani, mun san shi, za mu kira shi ya zo. Nan unguwar Dosa wannan abin ya faru. Ta ce mu tafi, mu tafi. Suna tafiya, ce na je na haska kabarin. Ya nuna a bidiyon, wanda suka gani sun gani, ni ya gani. Baƙin mashi, ke ma kin gani ko? Masha Allah, na ji daɗi da na samu shaida. Mashi ne, kibiya baƙa ƙirin, an ƙona ta a wuta. Sannan aka samu baƙar kunama aka huda, sannan aka huda laya, shine sai aka buɗe kabari aka soka aka rufe. Da ya ɗauko ya yanka layan ya buɗe, da rubutun Hausa ma aka yi. Allah ka raba hajiya wance da Alhaji wane kamar yadda ka raba ma'abocin kabarin nan da rayuwarsa. To muƙaddara Allah ya raba Alhaji wane da hajiya wance, abin da suka tsole miki idan da shi ma an ɗauka duk an baki, ba shi kenan ba? Rayuwarsu ma a ƙwace rayuwarsu a ƙara miki akan naki, ƙarshe me zai faru? Mutuwa zaki, mutuwa zaki. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi Musa alaihi salam, sanda Allah ya turo mala'ikan mutuwa ya ɗauki rayuwarsa, Annabi Musa bai gane mala'ikan mutuwa ba ne. Da ya ga ransa zai ɗauka, ya yi masa wani irin bugu har sai da ya fasa masa ido. Hadisi ne ingantacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mala'ikan mutuwa ya koma ya ce, ya Allah, ka tura ni wurin mutumin da baya ƙaunar mutuwa. Allah ta'ala ya umarci idansa ya koma yanda yake. Sai ya ce, Annabi Musa, ka koma ka ce da shi me yake so a ƙara masa na rayuwa. Ya samu wata dabba tunkiya, kamar tunkiya ko akuya, irin dai dabbobinmu na gida, haka Allah ya faɗa. Ya ce ka ce da shi ya ɗaura hannunsa a jikin dabban, duk adadin gashin da hannunsa ya taɓa mun ƙara mishi rayuwa adadin wannan gashin. Ya zauna ya sha zamansa a duniya ji daɗi. Da ya dawo ya faɗa ma Annabi Musa alaihi salam, ya ce ni mala'ikan mutuwa ne, Allah ya aiko ni in ɗauki ranka, ga abin da ya faru da ni da kai a farkon lokaci. Amma Allah ya ce in sanar da kai, ka samu dabba ka taɓa bayanta, duk iya adadin gashin da ka taɓa na jikinta to an ƙara maka adadin wannan shekarun. Wai abin da yara ke ce ma malala gashin tunkiya, an baka su. Shine Annabi Musa ya ce da shi, sai kuma mene idan suka ƙare? Ya ce wallahi ranka ne kuma sai na ɗauke shi, lokaci zai. Sai ya ce walakin al'an, ya ce to a yanzu ne kawai ɗauke ni tafi wurin Allah, ai wanda za ni wurin shi ba abin ƙi ba ne. Sai aka ɗauki ran Annabi Musa alaihi salam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan ingantaccen hadisi. To kin ce Allah ya raba su, Allah ya kaza, Allah ya kaza, Allah kuma ya raba su, an ɗauki rayuwarsa an baki. Idan aka barki da wani abu da ake ce ma yau da gobe, kina duniya sai kin gurin ki mutu, na rantse da Allah. Ƙarfinki zai ƙare, komai da kike ji sai ya tafi.
Abinci da kike taunawa sai ya zo kina tauna naman kaza kamar kina tauna tawul ɗin wankan yarinyarki. Babu appetite a bakinki. Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq. In dai Allah ya raya ka, to sai ya rage ka. To abin da yafi dacewa shine Allah ya rage ka kana mai biyayya ba mai sabo ba. Idan ya zamto cewa Allah ya raba ka da wani abu na rayuwa, amma ya barka da imani, ya barka da bauta, to wallahi ka ci nasara. Nasarar da ma kila har gara a ce a haka kake fiye da wancan wanda kai ka fi so. Saboda kila da an barka da can da baka biyayya yanda yake. Abdullahi ibn Zubair bin al-Awwam, dan dan na Asma, wanda mun sha kawo maganansa anan, yana da ɗan ɗansa Az-Zubair bin al-Awwam, yana cikin wanda aka yi musu albishir da aljanna. To jikansa Abdullahi ya haihu, sai ya ɗauki ɗansa je ziyara da shi gidan ‘yan uwa. Suna shiga, yaro ne ƙarami, sai ya fita ya shiga barga inda ake kiwon dawakai. Yaron na shiga sai doki ya sa kansa ya bugi yaron a ƙirji. Nan take yaro fa yana faɗi sai ya rasu. Aka zo sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mun zo zumunci mun tadda jarabawa. Shine nan aka shirya yaro ya ce ba sai an koma gida ba, a yi jana'izansa an. Da aka je wurin haka kabarin yaron, shi mahaifinsa Abdullahi bin Zubair bin Awwam yana cikin wanda suke haka kabarin, sai abin haƙin ya ji masa ciwo a kafa, sai rashin lafiya ta kama shi, al'akila wanda ya kuke ce ma tetanus. Nan da nan kafa kunkumi da Hausa ko, sai kafan ta fara kumbura, ciwon yana cin jikinsa. Ganin haka aka ce a kira likitoci irin nasu na wannan lokaci. Suna zuwa, ya za a yi batun magani? Suka ce ba su taɓa cin karo da irin wannan rashin lafiyan ba, ba san maganin shi ba, ba su san shi ba. Aka yi aka suka ce wallahi ba su masaniya a kan shi. Me shawaran ku? Suka ce shawaran mu ɗaya ne, yanda ciwon ke ciwo kafan shi zai zo ya ci jiki gaba ɗaya, a kintaci wani gaba daga kafan shi kafin ciwon ya iso a yanke shi. Suna ga shine sauƙi, rai ya kuɓuta a farko. Ya ce awa ghaira zalik, ba ku da wata hanya in ba wannan ba? Suka ce wallahi ta kaɗai muka sani. Sai ce to shi kenan, ya dogara ga Allah, a yanke kafa. Da aka zo za a yanke kafan, sai suka kawo mishi wani ruwa a cikin ƙwarya, suka ce ka sha wannan. Ya karɓa, sai ce menene a ciki? Suka ce giya ne. Giya e, me za a yi da? Suka ce ka sha saboda muna buƙatar hankalinka ya ɗauke, ta yanda ba zai yiwu a yanke wannan kafan kana cikin hankalinka ba. Sanda za ka dawo cikin hankalinka sai ka ji da jinya. Kun san me ya ce musu? Sai ce mu mutane ne wanda ba mu neman yardan Allah ta hanyar saɓon Allah. Ku karɓi giyanku, haramun ne a addini na. Zan nemi taimakon Allah, ku yanke kafa ku dai. Shine sai ya zauna ana yanke kafan na yana istirja'i, yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi haka aka yanke kafansa. To sai da aka gama, a ƙarshe za ku ji dalilin da yasa na kawo muku kissa. Da aka yanke kafan sai ya dafa hannuwansa, ya ja jikinsa, sai ya jingina da abin da ke bayansa. Sai ce a miƙo mishi kafan da aka cire ya gani. Sai aka miƙo mishi, da ya kalli kafan sannan ne sai ƙwalla ya zubo a idon shi. Har aka cire kafan bai kuka ba. Sai da ya kalli kafan sai ƙwalla suka zubo a idon shi. Sai ya girgiza kafan ya ce wallahi ba na bakin cikin rabuwa da ke, dan na san za mu haɗu ranar alkiyama. Ya ce na rantse da girman Allah ban taɓa amfani da ke na taka na je inda Allah bai so ba, don haka na san za mu haɗu. Kun ji mutanen kirki ko? Ya ce ban taɓa amfani da ke na je inda Allah bai so ba, don haka na san za mu haɗu. Sai fara wani baiti na larabci yana cewa me zan ce da Ubangiji in ban da in masa godiya, ya bani ‘ya'ya huɗu don ya karɓi ɗaya banni da uku, ai har yanzu godiya ne tsakanina da shi. Yana nufin hannuwansa biyu na nan zai amfani da su, kafarsa ɗaya tana nan. To wannan su ne fa mutanen kirki. Kuma Allah ya bashi wannan ƙarfin imani ne sakamakon biyayyar shi ga Allah. Wallahi da yana saba ma Allah, ina tabbatar muku ba zai ci nasara akan wannan ba. Don haka babban abin da wannan aya ta karantar da mu, ‘yan uwa musulmi, malamai sun cire fa'idoji kusan guda 10 wani abu ƙarƙashin wannan aya. Na farkon su suka ce yana daga cikin abin da muka fahimta a wannan aya cewa sihiri yana daga cikin ayyukan shaidanu. Saboda Allah ta'ala ce matatlu shayatin, sai tabbatar da duk wanda zai sihiri da shaidan ake amfani.
Ɗan adam ɗin da ya je ya sihiri ya zama shaiɗanin mutum shi ma, shayatinal insi wal jin. Allah ka tsare mana imaninmu. Sannan na biyu suka ce sihiri, a to asalin su kuma shaidanu ɗin nan sun kasance suna zuwa masu sihiri tun a zamanin Annabi Suleiman. Suna zuwa wurin Annabi Suleiman ɗin kansa, sukan zo wurinsa su nemi asalin wato goyon baya, kuma Annabi Suleiman baya karɓan goyon bayansu. A nan sai ki fahimci ashe zai iya wata ta zo ta ziga ki ta ce miki ko dai za a gwada kaza ne. Kin san ku matsalan ku 'yan izala ne, akwai taurin kai, amma mu muna gada za a ɗan gwada kaza da kin sha mamaki. A ɗan haɗa biyu mana, ai gida biyu maganin gobara, taimako ne. To wallahi gara musibar da za a rufe ki a kabari akan a cewa an kanki kin je gidan boka. Wallahi ki tafi kabarinki da imani ya fi miki akan ki je ki salwantar da imanin da kika daɗe kina rainan shi, kina tarairayan shi. Ki yi haƙuri, duk abin da kike gani Allah zai ba da mafita a cikinsa, ba abin da ya fi ƙarfin Allah. Na uku suka ce shine a asalin wato ayyukan shaidanu yana daga cikin abin nan ɗin Yahudawa shine suna sihiri. Kenan duk wanda zai sihiri yana koyi da su. Sannan suka ce abu na huɗu shine Annabi Suleiman alaihi salam da suka nemi ya biye musu bai biye musu ba, dan Allah ce wa ma kafara Sulaiman, Annabi Suleiman bai yi aikin sihiri na kafirci ba. Kenan ke ma duk wanda ya zo miki haƙƙi shine ki bijire, kakki karɓa, kakki karɓa, ki tsaya akan imani kamar yadda kissan wannan Abdullah ibn Zubair bin Awam ya nuna mana. Sannan kuma mun fahimta a cikin wannan aya shine koyan sihiri da koyar da shi kafirci ne, domin abin da ayan ta nuna a fili shine yin sihiri kafirci ne babba. Mun sa akwai kafirci ƙarami ko kamar yin riya, wanda wannan duk ba sa fitar da mutum daga musulunci, sai dai laifi ne. Amma yin sihiri shi babban ne, ogan ne. Idan ana shari'ar musulunci an san wane na sihiri, da ya rasu an gaya ma liman zai ce a ba namu ba ne, sai dai ku kai shi sabon tasha, kuma makabartan musulmi ba za a shigar da shi ba. In ko su ma ba su yadda a sa musu ba, to sai dai a samu wani wurin da ba makabarta ba a rufe shi, su karata can shi da Allah ranar alkiyama. Allah ka tsare mana imaninmu. Allah ta'ala ya faɗi wannan da yake nuna cewa abin da suka yi kafirci ne, ce walakin na shayatin kafaru, sai dai shaidanu ne suka kafirce, yu'allimuna nasa sihira, saboda suna sanar da mutane abin da yake na sihiri. Sannan yana daga cikin abin da za mu fahimta ayan kuma ake jawo hankalinmu shine Allah ya sauƙaƙe hanyar yin laifi. Hanyoyin saɓon Allah suna da sauƙi, suna da sauƙi. Shi yasa kullum baki ƙoƙarin tanajin ma kanki imani, to zai sauƙi a janye kiki je saɓon Allah. Saboda gashi nan nan da nan Allah ta'ala ce wa unzila alal malakaini bi Babila Haruta wa Marut. Yanzu har talla ake yi, za ka yi ta ganin signboard ɗin bokaye da wanda suke ɓoyewa mai addu'a da kun faye kun. Yanzu baicin titin nan da ake yi hanyar Zariya, in ka kama hanyar Zariya da ka je kwanan jaji za ka ga wani signboard, na manta mai suka rubuta a farkon shi, ko ɗan wali ko wane ne mai addu'a da kun faye kun. Gidan shi shi kaɗai ne a wurin, ba gida gaba ba gida baya, ba wutar lantarki, a tsakiyar daji. Ko sallan jam'i baya yi kenan. Amma kuma shi ne zai addu'a Allah ya karɓa, da wani dalili Allah zai karɓa? Innama ya taqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah yana karɓa daga masu tsoron Allah ne, ba fasikan mutane ba. Abu na bakwai, ayan ta koyar da mu cewa ya zama wajibi akan kowane mutum ya yi nasiha ga mutane idan ya ga za su yi ɓanna. Domin Annabi Suleiman alaihi salam ya rinka faɗa, kuma ayan mun fahimci cewa sun ce da su innama nahnu fitnatun fala takfur. In ka ga mutane za su yi ɓanna, ka gaya musu Allah baya so. Idan sun daina shi kenan sun tsira. In ba su daina ban kun je gaban Allah kai ka tsira, ko da su ba su tsira ba. Nuzuran ce dama au nuzura. Ko ka gargaɗi mutane su bari, ko kuma kai ka samu excuse a wurin Allah in an je, ya Allah na faɗa musu, ku fa kun yi a'a, to kai ka gama, ku kuma za mu ƙarata da ku. Dama haka suke, wa ma alaika illa albalagh. Ka gaya ma mutane abin da kaga ba shi da kyau, ko da ko wannan abin da zaka faɗa zai janyo mutane su ji haushinka ko su ji babu daɗi. Ita gaskiya in ta zo ana faɗin ta ne, za su baka ko za su hana ka ba matsala ba ce. Abin da Allah ya baka ya fi wanda mutane za su baka. Sannan daga ciki mun fahimci cewa daga cikin dalilai manyan zunubai shi na dalilai shine sihiri yana yin tasiri amma da izinin Allah. Sihirin nan ma'anansa shine Wani tasiri ɓoyayye ba a ganin shi a zahiri, sai dai a ga tasirinsa. Sai dai a ga tasirinsa. Daga cikin wanda aka fi shi ne raba masoya biyu ko haɗa soyayya da wanda ake ƙi, duk ana yin sihiri a kansu. Raba tsakanin miji da mata ko sa musu soyayyan da ba sa su nufin soyayyan kuma dole su yi ta. To duk irin waɗannan idan mutum ya yi, ya saba ma Allah kuma alhaki yana wuyansa. Mun fahimta yan kwa musulmi cewa yana daga cikin ikon Allah ɗaukin sarki, ikonsa yana sama da dukkan sababi. Ko mutum ya yi abu sai Allah ya so abin ya faru. Duk yanda mutum zai yi sai in Allah ya so. To daga cikin hanyoyi na kariya daga sihiri akwai abubuwa aƙalla guda biyu zuwa uku. Na farkon su umuman shine ya zamto ki kiyaye dukkan abin da yake tauhidi ne na Allah. Duk wani abu da yake haƙƙin Allah ne, ki yi ƙoƙari ki ba Allah haƙƙin shi da daɗi ko ba daɗi. Saboda matakin farko da zai sa Allah ya taimake ki shine idan ba matsala tsakaninki da Allah ɗin. Idan ya zama kina da matsala tsakaninki da Allah, to Allah zai barki da iyawanki kuma za su rinjaye ki. Allah annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da faɗin wala takilni ila nafsi tarfata ain. Allah kakka banni da iyawana ko da kaina daidai da kiftawan ido. Domin duk wanda Allah ya bar shi da kansa daidai da kiftawan ido zai halaka. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu shine riko da azkar, addu'o'i na neman kariya. Musamman addu'an safiya da maraice, yana na cikin Hisnul Muslim. Mun karanta sharhin shi a wancan masallacin. Da na yi tunanin tafsirin Ramadan da ku muka yi shi, saboda ba wanda ya kamata a rinka sa musu littattafan addu'o'i da yawa kamar mata, saboda su suka fi raunin da boka yake ɗaukansu. To wasunsu rashin sani ne, ba su san ma yadda za su roƙi Allah ba, ba san yadda ake roƙon shi ba, ba san yadda za su nemo biyan buƙatunsu ba. To kuma dama ya kamata in ka ƙwace ma makaho abin nan sai ka bashi me sanda, sai ka bashi ɗan jagora. To akwai waɗannan, akwai addu'a min kitabi was sunna, duk kusan buƙatun da kike nema a duniya wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam da harshen shi ya koyar da ke waɗannan yana cikin littafin. So ɗaya na taɓa ganin littafin, ban ƙara ganin shi ba, shi yasa da na so mu sa a majalisi, yanzu kuma na yi shiru. In Allah ya sa an same shi, na ga za mu sa shi ko da a karatun ranar Juma'a a samu masa wurin da zai shiga. To ki rinka yawan addu'o'i na safiya da maraice, na shiga gida da fita. Musamman bayan sallar magariba ki rinka karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir so 10. In kika karanta wannan bayan magariba, tsafi ko camfi ko sihiri ba zai taba shiga jikinki ba. Daga cikin hanyoyin kariya, ki rinka zama da alola. Ko kina cikin tsarki ko baki cikin tsarki, ki rinka yawan yin alola. Malamai sun ce inda alola a jikin mutum, sihiri bai iya shiga jikinsa lokacin da yake cikin alola. Shi yasa ki yi ƙoƙari ki rinka yin alola su da yawan lokaci. Sannan addu'an kwanciya bacci da farkawa. Wata da wani irin mummunan hamma take bacci, sai dai iPhone ɗin ta ya ɓaɗa ƙasan fulo, ita kuma ta yamma ko gabas ba za ta iya kallo. An dinga tashinta kenan yadda kasan jakin gona, a biginan ta juya can tana nishi. An fayi sallah, rana ta fito. In ka ga ta tashi da wuri, to rana akwai jarabawa, ko dakta wani zai rufe ƙofa 7:30 na lakca, ba za ta samu lakca ba, to a guje za ta tashi. Ko kuma yau ne ranar auren wance, to aiko wannan kam su ne ƙirjin biki, tun kan asubahi ma ta gama wanka. Wannan ba daidai ba ne. Kar ki zama gafalalliya. In kika zama cikin gafalallu, wallahi duk inda aka zo bugu ɗaya za a yi a gama da ki. Amma kina da ƙarfin imani, kina da kiyaye addu'o'i da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, nan gani nan bari, ba wanda zai iya cutar da ke. In kin ga an cutar da ke, to zai ɗaukaka darajanki. Domin yana daga cikin sharri da illan sihiri yana cutarwa. Malamai suka ce yana sa ciwo, yana ma kisa har lahira. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sihiri kuma ya kama shi, ya kama shi. Wanda Allah ta'ala dalilin saukar da qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas, aka karya sihirin da shi. To ki rinka kama su. Qul a'udhu bi rabbil falaq musamman ta zamto abin karantawanki a mafi yawan lokutanki. Zai wahala wani ya miki sihiri ya kama ki kina yawan karanta ta. Shi yasa Malam Jafar Mahmud Adam yake cewa falaki da nasi maganin 'yan tsurku, karanta suka huta. Kun fahimci maganan ko? Kuma wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne. To da haka ya ku yan uwa musulmi, babba abin da ke jan mutum zuwa ga zunubai na sihiri ko ba shi ba, biye Masar rai ne ko kwaɗayin abin duniya. Kun gane ko? Ko kuma shubuha ko shahwa. A sa maka san rai, komai ko me zai faru kai dai ka samu, kai dai ka samu. Ba fa komai ne kika samu yake zama alkhairi a ban ƙasa ba. Akwai abin da kike ta hankoran ki samu, wallahi kin samu halaka mutum zai yi. Akwai abin da Allah bai baki ba kina jin damuwa, wallahi rasa shi shine alkhairi, sai an je lahira zaki fahimci wannan. Ku gane Allah bai taɓa yin abin da ba hikima a cikinsa ba. Duk yanda rayuwa ta zo, yanda ta zo, ku yi haƙuri, ku nemi Allah mafita a cikin abin da bai muku daɗi ba. Ku nemi kariyan Allah da nasararsa a cikin abin da ranku yake so. Magabata sun kasance duk abin da suke so to Allah suke ba ajiyan wannan abu. Kun fahimci magana? Duk abin da kake so sai ka mai da shi ga Allah. Ya ce ɗa ne haihuwa Allah ya baki, Allah tsare mun shi da tsarewan, ka yi ta masa addu'a, kin ba Allah ajiyan shi, kuma za ki sha mamaki. Dukiya ce, yi sadaka da wani abu a cikinta, roki Allah ya masauran albarka, za ki sha mamaki. Da yawan mutanen da kuka suna taimakon mutane ba su ne suka fi kowa wadata ba. Galibin mawadata marowata ne. Amma tsarkin Allah ya baka zuciya to ya taimake ka. Wannan abin da kike hangen a hannunsu sai Allah ya baki kuma sai ya rufe miki kofofin alkhairi. To me amfanin ki kuma? Kin mutu an ɗauki yadin da bai wuce 2000 ba an rufe ki da shi, kin bar maɗuɗin arziki a baya. Me kika yi da su? Me suka amfane ki da shi? A nan garin akwai mutumin da ya rasu, yana ɗaya daga cikin unguwannin da manyan masu kuɗi suke a garin nan, ba za mu ambaci wuri ba. Haɗarin mota ya rasu. Wallahi azim da aka shigo da gawan shi gidan, matarsa cewa ta yi ba za a ɓata mata gida da jini ba, a wuce da shi boys quarters, a kai shi BQ a wanke shi. Haka aka kai shi jini na zuba, har aka gama wankin aka kai shi kabari jini na zuba a jikin shi. Kwana 2 da rasuwan shi, ‘yan uwansa da suke gidan ta kira su ta ce duk su kwashe kayansu su bar mata gida, ba nasu ba ne yanzu. Kannin shi da ya ɗauko ya riko yana kaza yana taimaka musu, duk ta kore su. To yana tabbatar muku yanzu ita ma ta tafi inda ya tafi. To sai mene? Sai mene? Ba abin da ya saura. Saboda haka ya jama'a mu ji tsoron Allah, mu kuma bi Allah da taƙawa. Duk alkhairi Allah ya tara shi a cikin biyayya gare shi. Duk sharri da fitina Allah ya sa shi a cikin saɓon Allah. In kin ga kina iya bin Allah, alaman alkhairi yana tare da ke. In kin ga kina saɓon Allah, to alaman fa Allah ya fushi da mutum ne. Allah ta'ala ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon biye mata, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Ku yi haƙuri, ina da uzuri mai ƙarfi. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya sa mu tarayya alada. Wanda muka yi kuskure Allah maɗaukin sarki ya fe mana. Yaushe za mu rufe asusun marayu aka ce? Na'am, yaushe aka sa ustaz? Gobe ko? To insha Allah daga gobe ina so in ji abin da aka tara. Akwai kayayyakin da aka kawo ban faɗa ba, gobe da za mu haɗa sai mu faɗe su insha Allah. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi kuma ya kaddara mana samun dacewa da daren Lailatul Qadari. Abinda muke na laifuka Allah ka yafe mana ka ba mu ikon tuba. Abinda muke na daidai Allah ka taimake mu akan su, ka ɗauki rayuwar mu akan su. Wanda suka mutu a cikin musulmi Allah ka gafarta musu. Wanda suke raye Allah ka sa su yi ƙarshe mai kyau. Wanda suke cikin tsanani na damuwa ya Allah ka fi mu sanin su, Allah ka yaye musu wannan tsanani. Ya Allah kowa yana da bukatunsa na alkhairi, Allah ka biya masa waɗannan bukatu. Kowa yana da abubuwan da yake tsoro, Allah ka amintar da mu.